Muna ƙara jan hankalin 'yan uwa da kada a manta 'yan uwanmu Falasɗinawa, musamman mutanen Gaza, da addu'o'inmu, saboda mawuyacin hali da suke ciki. Bayan an ɗauki kimanin shekara 2 ana kashe su da mabamamai da harsashi da tankoki da jiragen sama, yanzu kuma an shiga kashe su da yunwa. Kimanin sama da kwana 40 an hana kowane irin nau'i na abinci shiga garin. Saboda haka mutane suna faɗuwa suna mutuwa da yunwa, yara ƙanana da manya sai mutuwa suke. A halin yanzu sama da mutum 1000 sun mutu, kuma duk yunwa ce ta kashe su. Mutum yana tafiya a hanya sai kawai a ga ya yanke jiki ya faɗi. Saboda haka babu abinci, yara ƙanana suna shiga bola, suna tono a cikin bola saboda su samu abin da za su ta a cikinsu. Abin takaici, shugabannin al'ummar musulmi duk suna ganin abin da yake faruwa. Ba wani abu ba ne ake yin shi a cikin duhu ko a ɓoye, abu ne da kullum ake ta yaɗa hotuna, kafofin watsa labarai suke ta yaɗa hotunan mutane abin da suke ana ta kiraye-kiraye. Amma shugabannin ƙasashen musulmi, musamman ƙasashen Larabawa, musamman waɗanda suke makotaka da wannan gari, ko a jikinsu ba su ma san ana yi ba. A ce yau ko da baki ba za ƙarshe ba za ku iya yin wani abu da hannunku ba, ko da baki ku fito ku ce abin nan da ake ya isa haka nan. Tun da aka fara rikici da Isra'ila, tun yaƙin su na farko da suka fara yi 1948, ba a taɓa ganin irin wannan cin mutuncin da cin zalin irin wannan ba. An kashe Falasɗinawa da yawa a baya, amma Isra'ila ba ta taɓa yin ganganci irin wannan ba kamar wannan lokacin, saboda ta latsa ta ji laushi, ta gatsa ta ga ba abin da za a yi, ba abin da za a yi. Saboda haka suka rufe bodoci rub. Boda ɗaya ce dama za a iya shigo musu da abincin, bodar Rafa, ma'abar Rafa da take ta Masar. Yanzu haka abin nan hukumar UNRWA, hukuma ce ba ta gwamnati ba kuma ta turawa ce ta jin ƙai. Shugabansu yana cewa tireloli manyan motoci da suke ɗauke da abinci waɗanda suke kan boda an hana su shiga, inda za a ba su su shiga ƙasar za a samu abinci na wata 3, amma suna nan a cikin Masar an ƙi yadda a buɗe musu su shiga. Masar tana iya wannan, amma ta kasa yi. Yaushe za mu zauna a cikin irin wannan ƙasƙanci da wulaƙanci? Abin ya kai duk inda ya kai, ba inda aka taɓa samun irin wannan malam. A ce ɗan adam kusan miliyan 3, miliyan 3 ba kaɗan, an sa su a cikin wani babban keji, an rufe su, an hana su ci da sha da magani, kuma ana bin su da kisa. Kuma duk ‘yan adam suna kallo, ‘yan uwansu suna kallo, ba mai iya cewa ya isa haka nan. Idan a addininmu na musulunci ya nuna mana cewa mace ta shiga wuta saboda mage, magen da ta sa a keji ta kulle ta, ta hana ta abinci, ta hana ta fita neman abinci. A dalilin wannan magen Allah ya yi sanadiyyar shigar ta wuta. Ta yaya masu irin wannan addinin da irin wannan koyarwa za su bari a rufe ɗan adam, ba mutum ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, kimanin wajen mutum biliyan 3 ba kaɗan, maza da mata da yara, ana azabtar da su irin wannan azaba? Har ma saboda kaiwa matuƙa wajen wato azabtar da Falasɗinawan, sai suka ware wani guri a cikin Gaza ɗin, sai suka ce za a ringa kawo abinci a nan. Su Isra'ilawan, su Yahudawan za su raba abinci.
Sai su sanar a je a karɓi abinci, sai yara da mata sun je sun bi layi, sai su saka musu bama babai, duk su kashe su. A yanzu ƙididdigar da ake da irin wannan hanyar sun kashe sama da mutum 1000, yara da mata. Sai su ce ku je ku je, ga abinci, ga abinci za a raba muku. A yi tururuwa a je a bi layi, sai su saki bama babai, ko su zo da bindiga kawai su ta harbin su. Wace irin duniya muke rayuwa a ciki? Yanzu a irin wannan duniyar har wani ya fito ya maka maganar yancin ɗan adam, har ka tsaya kana sauraron sauci ɗan haƙƙin bil'adama ne? Waɗannan ba bil'adama ba ne? Ko dabbobi ake ma wannan kisan ya kamata a ce a dakata. Wallahi da alhanzir ake kashewa haka da yanzu an dakatar da. Amma ɗan adam me suka yi? Magana suke akan ƙasarsu. Hatta American da ita ke jagorancin waɗannan abubuwa suke ɗore musu gindi. Ƙasarsu sai da suka tashi suka yi faɗa, suka yi yaƙi, suka ƙwaci ‘yancinsu a gurin Ingila. Ai ba haka aka ba su ‘yancin ba suna kwanci. Sai da suka yi rigima, suka yi bala'i, suka yi faɗa, suka yi yaƙi. Wannan George Washington da aka sawa ƙasar Washington ba suna daga cikin jagororin mayaƙan ba. State guda ake kiranta da sunansa. Babu wata ƙasa da ta zauna aka zo aka yi mata mulkin mallaka ba tashi ta yi tirjiya ba. Sama da shekara 70 ana musu mulkin mallaka. Tun da aka fara mulkin mallaka ba a taɓa samun mulkin mallakan da ya ɗau lokaci irin wannan ba. Na wasu ‘yan tsirarin mutane Yahudawa da aka zo aka dasa su. ‘Yan tsirari. Nawa ce Isra'ila? Sheikh Abdulhamid Kishk, Allah ya ji kansa da rahama, cikin maganganunsa yake cewa da a ce musulmin duniya kowa zai ɗebo ruwa a cokali a zo a zuba a Isra'ila, duk ruwa zai cinye ta saboda yawan kowa ya ɗebi ruwa a cokali kawai ya je ya saki, ruwa zai cinye ƙasar da mutanen cikinta. Amma saboda duk ana jin tsoron Amerika, shugabannin ƙasashen musulmi suna jin tsoronta, kada ta juya musu baya. Saboda haka an kasa magana wannan a fito a yi. Ka duba akan wannan sha'anin South Africa. South Africa nan ba waɗanda suke jagorancin ƙasar ba musulmi ba ne. Amma saboda irin abin da suka gani na mulkin mallaka da wahalar da suka sha a hannun jajayen nan, su suka fi kowa zaƙewa akan sha'anin Falastinu. Har kotun duniya suka kai ƙara. Kwanaki saboda wannan shugaban South Africa ya je White House. Trump ya wulaƙanta shi. Ya ce wai yana kashe musu jajayen mutane, yana kakkashe musu mutane. Shi ya manta da makamansu ake kashe Falasɗina a kansa. Da goyon bayan su da ɗaurin gindinsu. Yau in Amerika ta ce ku dakata, za su dakata. Ba wani abu da Isra'ila take ba da goyon bayan Amerika ba. Amma a zauna ana gani, al'ummar musulmi ba abin da za su iya yi waɗanda babu wani abu a hannunsu sai dai su yi magana da baki, sai dai su yi addu'a. Ba za mu raina addu'a ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin fagen daga amma bai ba addu'a ba. Saboda haka mu ci gaba da yi musu addu'a. Allah ya kawo musu ɗauki. Allah ya kace-kace da wannan ƙasa. Allah ya galgala ta. Allah ya daidaita ta. Allah ya rusa ta. Allah ya kawo ƙarshen ta. Da masu goya mata baya, da masu santa, da masu taimaka mata. Allah ka yi mana maganin su. Allah ka kaskanta su. Wannan shine abin da kawai za mu iya yi, kuma mun tabbata Ubangiji subhanahu wataala yana da hikimomi cikin aikinsa. Kuma addu'a ba za ta fi a banza ba insha Allah.